Imam al-Baghawi ya kawo mana wannan hadisi tare da dalilin da ya sa asalin Abdullahi dan Umar ya ruwaito wannan hadisi. Mun ji cewa fitina ce ta faru a ƙasar Iraq. Ita ƙasar Iraki tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rinka nuna ta, yana cewa biha yatli'u qarnu shaitan, daga nan ne kahonnin shaitan za su fara bullowa. Dukkan fitintunu da musibu waɗanda suka faru a cikin addinin Musulunci gaba ɗaya daga ƙasar Iraki suka fara ainihin tasowa, sannan suka barbazu duk ga inda suka barbazu. Fitina ta khawarijanci, fitina ta ainihin abubuwan da suka shafi shi'anci, rafidanci, kadariyanci, mu'tazilanci, duk waɗannan fitintunu da suka ɓarko wa addinin Musulunci suka waye gari suka zama bala'i har zuwa yau, asalinsu daga ƙasashen ainihin Iraki suke tasowa. Akwai wata gaba wadda in mun zo kanta zan yi mana darussa na musamman akan ƙasar Iraki insha Allahu ta'ala, domin yana daga cikin darussa da ake ba da muhimmanci dangane da aƙida, tarihin ƙasar Iraki da kuma alaƙar ƙasar Iraki da fitintunu da bala'o'i waɗanda suke mamaye duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Mun karanta wannan hadisi a inda muka ji cewa fitina ce ta taso ta musun ƙaddara. Aka samu wasu mutane suna cewa sam babu wata aba ƙaddara, duk abin da kaga ya faru Allah bai tsara wannan abu ba, bai san da shi ba, ya faru ne san da ya faru sannan shi ma Allah ya san da shi. To wannan aƙida ba a taɓa jinta a wurin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, katsam sai aka ji ta a cikin wasu 'yan baya. Shine sai aka samu wasu daga cikin ɗaliban ilimi sai suka ga cewa da su tsaya suna ainihin tantama ilimin su bai kai ba, sai suka shirya takanas suka tafi aikin hajji. Suka je ba su yi gamdakatar sun haɗu da wanda suke fatan su haɗu da shi ba cikin malaman sahabbai. Suka dawo suka gangaro Madina, suka zo sai Allah ya haɗa su da Abdullahi dan Umar. Da suka zauna suka yi mishi tambayoyi, algafarta malam, wasu mutane ne gashi sun bullo wurinmu suna cewa innal amra unufun, al'amarin Allah sanda abu ya faru lokacin shi ma Allah ya fara sanin abu, ina gaskiyar wannan magana? Ya ce waɗannan mutane batattu ne, kuma in ka haɗu da su ka ce ni ba ni ba su, su ma ba su ba ni, domin mutum ba zai taɓa samun ainihin wato imani na gaskiya ba har sai ya imani da ƙaddara. Shine sai kawo hadisi daga baban shi Sayyidina Umar har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan tattaunawa da aka ji. In ba ku manta ba, na ɗauko wata matsala mai matuƙar muhimmanci da nake bayani a kanta, ita ce duk abin da aka ce addini ne to dole ne ya zama yana da matakai guda uku. Matakin farko shine a samu musulunci a cikin duk abin da aka ce addini ne. Mataki na biyu, a samu imani a cikin duk abin da aka ce addini ne. Mataki na uku, a samu ikhlasi, shine ihsani game da duk abin da aka ce addini ne. Waɗannan su ake kira maratibuddin al-thalatha, matakan addini guda uku. To inda za ka kwantar da hankali duk lokacin da magana ta haɗa ka da wanda ba musulmi ba, in ya ce shi ma yana da addini, sai ka ce a cikin addininka akwai musulunci? In ya ce menene musulunci, sai ka ce cikakkiyar sallamawa ga Allah. Zai iya ce maka eh, sai ka ce to cikakkiyar sallamawa ga Allah tana nufin ka sallama wa Allah a wurare biyar. Ka sallama mishi dangane da kalmar shahada wadda take ɗauke da la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ka sallama mishi game da sallah, azumi, zakka da hajji. Akwai wannan a cikin abin da kake da sunan addini? In ya ce eh, sai kuma ka ce sannan dole a samu imani. To me ake nufi da imani da Allah? Sai ka kawo waɗannan rukunai. To sa'an nan sai ka ce mishi dole kuma a samu ihsani, shine tsarkake ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan su ake kira matakai na addini, saboda daga ƙarshe mala'ika Jibril mun ji ya ce haza Jibril atakum yu'allimukum amra dinikum. Jibril ne ya zo ya karantar da ku al'amarin addininku. To duk abin da za a kira shi addini dole sai ya samu wannan. To kun ga daga nan ne za ka gane gaskiyar magana Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce inna dina inda Allahil Islam, musulunci ne kaɗai addini a wurin Allah. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kuka ga Bagawi ya yi sharar fage da waɗannan irin ayoyin waɗanda ke tabbatar da cewa musulunci ne kaɗai addini. Don haka bayan musulunci babu wani abu da za a kiraye shi addini. Duk wani abu da ake da sunan addini in dai ba musulunci ba, sunan shi son zuciya. Shi yasa Allah kullum yake cewa Annabi wala tattabi ahwa allazina la ya'lamuna, kar ka bi son zuciyar waɗanda ba su san Allah ba. Na haka duk abin da ba Islamu ba ne to son zuciya ne. To shi yasa musulmi ake kiransu zuwa ga su guji son zuciya. Wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya, fayadillaka An sabili. Sai wannan son zuciya sai ta raba ka daga hanyar Allah. Saboda haka a cikin addinin Musulunci ba bin son zuciya, sai sallamawa, sai bin umarni. To mun ji daga cikin siffofin da Malam Yahaya ɗan Ya'mar ya rinka siffanta Abdullahi ɗan Umar waɗannan mutane. Ya ce waɗannan mutane waɗanda suka ƙirƙiro wannan bid'a suna da bibiyar ilimi, suna da binciken ilimi. Ko mun fahimta, jama'a? Wannan yana daga abin da zai tabbatar maka da wato ɗan bid'a, yawan ilimin shi kai ya dame ka, yawan littattafan shi kai ya dame ka, yawan digirorin shi kai ya dame ka, iya larabcin shi, iya hadda shi ta Alkur'ani da duk waɗannan. Domin gashi ka ji waɗannan mutane ɓatattu ne, zindiƙai ne, sun kafirce, sun fita daga addinin Musulunci, amma kuma ka ji gashi wannan tabi'i ya kwatanta su da cewa suna bibiyar ilimi, suna neman ilimi keke da keke. A ƙarƙashin wannan, kar ka yi mamaki don ka gan shi ya haddace Ƙur'ani kuma ya ɓata. Kar ka yi mamaki ka gan shi ya iya karatun hadisi ya ɓata. Kar ka gan shi ya iya karatu kaza ya ɓata. Kar ka gan shi yana da professorship ka ce ya ɓata. Babu mamaki, domin ɓata wani abu ne daban, ilimi kuma wani abu ne daban. Na'am, gaskiya ilimi yana ɗaya daga cikin hanyoyin shiriya, amma kuma ilimi ta wani ɓangaren yana daga cikin hanyoyin ɓata. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilmin. Baka ga wanda ya maida son zuciyar shi abar bautar shi ba, sai Allah ya batar da shi a bisa ilimi, ta hanyar ilimi shi kuma ya bata. Saboda haka kai a hankali, ilimi ɗaya ne daga cikin hanyoyin shiriya, kamar yadda kuma ya ka iya zama ɗaya daga cikin hanyoyin bata. Kenan in ka fahimta, shi ilimi kamar ruwan sama ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta shi a cikin Alkur'ani. Ruwan sama sai ya sauka akan maɗaci, sai maɗaci ya ƙara ɗaci. Wannan ruwan saman kuma sai ya sauka akan gwanda, sai ta ƙara daɗi. Ya sauka akan rake, sai ya ƙara zaƙi. Ya sauka akan gwaiba, ya sauka akan kaza, duk sai Allah ya ce yusqa bima'in wahidin, ruwa ɗaya ne. To don haka babban abu da ake nema shine ilimi ya zo tare da tsoron Allah. Idan ilimi ya zo tare da tsoron Allah, shine kaɗai yake samun haske kuma yake taimakon mai shi. Don haka kullum ka rinka roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙare ka da ilimi, ya ƙare ka da tsoron Allah. Sannan kuma na daga cikin hanyoyin da ilimi zai maka albarka, ko ka rinka tsayawa akan ilimin malaman farko, saboda shi an gwada an tabbatar da gaskiyar shi. Duk wani ilimi kuma an gwada an tabbatar da ƙaryar shi da ɓatar shi. Malaman farko ilimin su ya takaitu ne a ƙarƙashin Ƙur'ani da Sunna. To duk wanda ilimin shi ya takaitu a tsakanin Ƙur'ani da Sunna ba zai bata ba. Ana nan a daidai lokacin Sarki Ma'amun, sai suka je suka faso littattafai na ainihin falsafa, aka zo aka fassara su. Da aka fassara su, sai aka yi ƙoƙarin kawar da ayoyin da ake fahimtar tauhidi ta hanyar su, sai aka kawo ilimin falsafa aka ce ya tsaya a matsayin wannan. To amma sai ya zama abin ba zai yiwu ba a ɗauko ilimin kafirai kai tsaye a ce za a kare ilimin Musulmi na tauhidi. To sai aka yi ta ƙoƙarin gyara shi wai ilimin, har ya dawo ya zama mandiki, har aka dawo aka yi ta rairaye shi, har ya dawo yana ce mishi ilmul kalam da sauransu. Duka dai kashi har abada, wanke kashi da sabulu baya mai da shi ba kashi ba. Shine in aka samu kashi guda gashi nan ya bushe zindime mai wanda wani ƙato yayi, sai aka samu sabulu Dettol aka yi ta wanke shi, aka yi ta wanke shi, ya wanku subul, sai ya santsi ya zama ɗan siriri. Har yanzu menene shi? Haka suka yi wa ilmul falsafa. Suka je suka ɗauko ilimin kafirai, sai suka cire Ƙur'ani da Sunna a wajen tauhidi, sai suka ce a fahimci ilimin tauhidi ta wannan hanyar. Su kan sai suka ga abin ya yi tsanani, shine wai sai aka je aka yi ta rage mai ƙarfi, ya zama ilimin mandiki, har ya zo ya zama abin da suke kira ilmul kalam. Shi yasa gaba ɗaya sai suka waye gari sun ruɗe, suka yi ta kalmomi ba irin na Musulmi ba. Da suka zo mutuwa, suka yi ta samun kansu a cikin takaici da mamakin taya aka yi ma suka samu kansu a wannan hanyar. Waɗanda Allah ya wa gamdakatar daga cikinsu suka dawo suka rungumi Alƙur'ani, suka rungumi hadisan Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa mawaƙi ya ce: "Fama hara man yuhda li hadi Muhammadin walasta tarahu qari'an sinda nadimi." Wanda duk ya bi shari'a Annabi Muhammad ba zai ruɗe ba, ba za ka gan shi bayan ya tsufa cikin gigici da kuma tagumi ba. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Al-Imam al-Baghawi zai fara aikin nashi wanda ainihin ya faro mana, shine Sharhu Sunna. Ya gama ruwaito sunna, yanzu ya mana sharhinta. Na daga cikin sharhin da ya mana, mun ji ya ɗan kawo mana kaɗan daga cikin tarihin waɗanda suka ruwaito hadisi. Sannan sai kuma ya ce qauluhu, maganar da shi Yahaya ɗan Ya'mar a cikin hadisin yake faɗa wa malamin shi Abdullahi ɗan Umar, ya ce Yataqaffaruna al-ilma, mutanen nan suna ainihin takaffurin ilimi. Menene takaffurin ilimi? Ay yattabi'una atharahu, suna bibiyar gurabun ilimi duk inda ilimi yake, wa yatlubunahu, suna neman shi. Wa taqaffur, malam ya ce abin da Larabawa suke kira taqaffur, tatabbu'u athari shay, bibiyar gurabun abu, duk inda abu yake ka rinka bi kana lalubo shi. Wannan yana daga cikin adalci da malaman Ahlus Sunna suke yi tuntuni. Kun ga inda ba Ahlus Sunna ba ne su Yahaya dan Ya'mur, kasantuwa waɗannan mutane sun ƙirƙiro bid'a, sai a ce kuma jahilai ne. Idan mutum yana da ilimi ko ya saba maka, ko ka yi recommending ilimin, sannan kuma sai ka faɗi saɓanin da ke tsakanin kai da shi ko kuma inda matsalar shi take. Amma in kai condemning ilimin a halin akwai ilimin, to duniyar zamaninka ko duniyar da za ta zo bayanka za ta tabbatar da cewa ko dai kai jahili ne ko kuma mai son zuciya ne. Na'am, ko dai kai jahili ne, dama baka san ilimi ba, don haka ba za ka iya tabbatar da ilimi ba, ko kuma kai masani ne amma hassada da son zuciya ta sa kaga ilimi ka ce babu ilimi. Da haka in kuka karanta mafi girma daga cikin littattafan tarihin malamai wanda al-Imamu Zahabi ya rubuta, Siyaru A'lamin Nubala, zaka ga kalmomi na adalci a ciki. Ko da Imamu Zahabi zai tabbatar da cewa wane dan bid'a ne ko wane bamaguje ne ko wane kaza ne a cikin littafin shi, sai ya yi mishi kirari da gwargwadon irin baiwar da Allah ya mishi ta kimiyya da fasaha ko ta ilimin addini, sannan sai dai kuma ya ce ala ma huwa kaza kaza fihi, tare da cewa akwai kaza kaza, amma sai ya tabbatar da cewa akwai ilimin tattare da shi. A yau da muka waye gari Ahlus Sunna da yawa ba a yi musu tarbiyya irin ta sunna ba, sai zama Ahlus Sunna ma da yawa yau in kana tare da su to kana da ilimi, in baka tare da su kuma baka da ilimi, ba su ma san ina kai ilimi ba. Wannan yana daga cikin musiba da ta samu ainihin Ahlus Sunna. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wa qawluhu innamal amru unufun, da ainihin wato Yahaya dan Ya'mar ya ce waɗannan mutane suna cewa al'amarin Allah unuf, wato ma'ana unuf shine mai yuridu musta'anaf, wato al'amarin Allah sanda ya faru sannan ne Allah ya fara sanin shi. Kun gane? Yanzu ne abu ya faru, to shi ma Allah yanzu ya fara sanin shi, kafin abin ya faru wai Allah bai san shi ba. Lam ya taqaddam fihi qadarun, wato kaddara bata gabaci wannan abu ba, Allah bai tsara shi ba, Allah bai san da shi ba kafin ya faru. Wala mashi'a, kuma son Allah bai gabaci abun ba, Allah bai da wani ra'ayi akan abun, ko yana so ko baya so, ko ya tsara ko ya sani. Abin da suke nufi da kenan innal amra unufun. Sai malam ya ce yuqalu, ai kaga a Larabci ana cewa raudatun unuf, raudatun unuf, wato gona wadda take sabuwa, fresh gona wadda ta zama sabuwa ba a taba ta ba, sai ka ganta lib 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 lib, ta yi yabanya, ta yi kyau, to sai a ce unuf. Me ake nufi? Wato wadda bai gabata an taba taba ta ba. Ko kun fahimta jama'a? Idza lam tur'a, in ya zama ba a taba kiwo cikinta ba, a taba yankarta ba. Wa anafu shay, in aka ce anafu shay, ina fata an gane, awwaluhu, farkon abu. To kenan me ake nufi da cewa innal amra unufun? Waɗannan mutane da suke cewa innamal amru unufun, al'amarin Allah unuf, abin da suke nufi wai Allah bai san komai ba sai sanda abin ya faru. Wannan kalma ita kanta ta isa ainihin ta zama mummunan alkaba'i. Qauluhu, maganar da kuma ainihin wato ainihin Abdullahi dan Umar ya ce, ai maganar da shi mala'ika Jibril yake cewa Annabi, fa akhbirni an amaratiha. Yanzu Bagawi yana gutsutsuro mana kalmomin hadisin ne yana fassara mana, shine yana daga cikin sharhu sunna din da ya faɗi. Fa akhbirni an amaratiha, ka bani labari an amaratiha, ay alamatiha, amara din alama, an gane? Yuqalu amaru ma baini wa bainaka kaza, akan ce alamar da ke tsakanina da kai kaza. Wa amaratu ma baini wa bainaka, ana iya cewa amaru kuma ana iya cewa amaratu. Malam ya ce bilha'i, ana iya karantawa da ha babba, amma ba ha babba yake nufi taka ta karatun allo ba, takuri yake nufi, yana nufin bilha'i wa ghairil ha. Ko kun fahimta? Domin asalin takuri, takuri da haƙuri dukansu asali ha ne, ɗigon ne kawai ya bambance su. Waɗannan ɗigge-ɗiggen daga baya aka yi su. Don haka asali Larabawa yadda zai iya cewa ha ha, haka zai iya cewa ta ɗin ma ha. Don haka sai ka ji ya ce bilha'i, ana iya karantawa da ha. Me ke nufi ha? Takuri. An gane? Ita ce ta marbuta. Hausa ce fa. Abinda ake nufi da kuri shine round. Ta kuri, ta kuri, ta wadda ta kewaya, ta guje. To menene guje? Buɗaɗɗe.
Karatun allo da Hausa ake ai. Shi yasa ka ji suke cewa allo an bakin wofi. Da kuka zo ba ku yi karatun allo ba, ku sababbin Izala, sai kuka ce wai ba kyau a ce an bakin wofi.